An yi zaɓe ne sai ya faɗi. An yi zaɓe sai ya faɗi. Duk wanda ya san sun mara hidima kaf, sai da ya koma Abuja bayan wata 2 sai ya ce duk su zo, yana son ganin su. Duk waɗanda ya san su wane sun shiga ƙauye, su wane sun yi kaza, su wane sun yi kaza, su wane. Ya ce ku zo, ina son ganin ku. Ya sa aka kama ɗakuna a babban hotel daga cikin manya-manyan hotel ɗin Abuja nan. Ya ce duk wanda zai taho ya tabbatar ba wata hidima a gidansa, duk wani abu na gida ya sallami gida, ya yi kaza, ya ba su kuɗi, ya saka sallami gida. Ya ce to yanzu ku zauna. Suna shigowa Abuja ya zo gaisa da su, ya ce to kowa ya yi sati guda ya huta, da abinci da abin sha da komai kake buƙata za a kawo maka. Duk abin da kake buƙata kawai ka kira ka ce a kawo maka za a kawo. Sanda kowa ya sati ya jajige, wani komaɗa duk ta tashi jama'a. Na rantse da Allah, duk komaɗa ta miƙe. Ranar sati sai ya tara su a gidan shi, ya ce to abin da ya sa na kira ku ba wani abu ba ne, an yi hidima tun watan kaza muke ta bugawa, a yi nan, a shiga ƙauye can, a je can, a je can, an yi faɗa da mu a can, an daddo wasu ma, an faffasa mu duka. Ya ce to abin da ya sa na tara ku, na farko na tara ku ne in muku godiya. Wannan abin da kuka yi min, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya ku, Allah kuma ya ba ku wanda za su taya ku hidima a lokacin da duk wata hidimar ku ta tashi. Yayi godiya, yayi godiya, yayi godiya. Sai ya ce kai wani me kake sayarwa, me sana'arka? Ce eh, shi yana da shago, yana dan kawo buhunhunan hatsi hakan nan, dama yana dan abin nan ya sayar ya ƙara sarowa. Kai fa wani? Eh, shagon provision ne, kayan provision ne haka ake dan sassayarwa dai haka dai, abin da ya gashi dai nan kai daɗe ana lallawa. Kai fa wani? Kowa ya faɗi abin da yake, dukkan su gaba ɗaya sai biyu. Ya ce ga 10 miliyan a yanzu siyasa ta ƙare, sai kuma bayan shekara 4 kowa ya je ya gyara harkar sana'arsa, daga baya zan neme ku. 10 miliyan haka ya watsa musu gaba ɗaya. Wallahi tallahi malam, true life story wannan. Wannan ɗaya daga cikin wanda aka yi wa haka ne, shi yake ban labari da kanshi. Ba za a faɗa ɗin ba. Ka ji barin wai ya kamata a faɗi sunan shi. A yanzu ma kai masa addu'a, Allah zai kai masa. Wallahi mana ba su miliyan goma goma. To kun san me ya faru? Wannan muhallin shahin na idan ka gode ne nake so in kawo mana. Bayan Allah nan suka ji daɗi da suka dawo Gombe. Nan Gombe fa abin ya faru, ba wani guri ba ne. Suka tara yan uwansu, iyayensu da waye, kai wane ya mutunta mu, wane ya mana kaza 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 kaza. Wallahi suka sake tada motoci, suka kira shi, suka ce babanmu, iyayenmu da wasu kannanmu sun ce wallahi ba za su iya haƙuri ba sai sun zo sun mago. Ya ce a'a, a bari. Suka ce wallahi ranka ya daɗe, ka yi haƙuri sai mun zo, amma za mu zo yau washe gari da sassafe za mu dawo. Ya ce mm. Suka ce wallahi sai mun zo, ka yi haƙuri, wannan abin da kai mana ba za mu iya haƙuri ba, iyayenmu sun ce wallahi ba za su iya haƙuri sai sun zo sun ganka. Aka tada motoci nawa ne, aka kamo hanya aka zo Abuja. Ya zo ya zauna ya saurare su. To wallahi ba wani abu ne ya tara mu ba, mun zo ne mu ma godiya akan abin da kai wasu wane sun je sun gaya mana, Allah ya saka, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Ba a ci ba ma an mana, to kuma ranar da aka ci me za a yi mana? Aka yi ta yabo da alheri. Sai ce to wallahi ya ji daɗi shi yanzu wannan godiyar da aka zo aka yi masa ma shi abin ya ƙara burge shi, don haka ya ƙara musu miliyan goma goma, kuma duk wanda ya zo godiyar nan ya bashi naira miliyan 5. Wallahi tallahi ma, wallahi tallahi ma, wallahi tallahi ya ninka musu abin da ya basu, kuma wanda suka zo godiya kowa an bashi miliyan 5. Goban aka kira ka ka je godiya, za ka je ko ba za ka je ba? To kaga amfanin yanzu wannan godiya ta jawo aka ƙara ko ba godiya ba? To amma wani ka masa alheri yau kai masa, gobe kai masa, jibi kai masa, amma bai san godiya ba, bai san godiya ba. A wani lokaci ma aka yi wani katari sai fara tunanin cutar da kai, kuma kai ne kake masa. To ka gani ko?
In karatu ya daɗi da ba a sanin lokaci ya ƙare. To Allah ya sa mu dace, bari mu karasa wannan. To shine ya ce ka dinga addu'a kana cewa Allah ka taimake ni akan ambatonka da gode maka da kuma kyautata ibada gare ka, wa husni ibadatika. Kyautata ibada wallahi sai ka nemi taimakon Allah. Amma ba haka ba, kana tsayawa sallah sai ka ji abubuwa suna ta bujuro ma. Kana so ka tafi ka je ka yi kaza, kana so ka je ka yi kaza, kana so ka yi kaza, sai ka ga sallar ka yi ta buri-buri, ba tsari, baka kyautata ta ba. Azumi sai ka ɗauka kai ta hayaniya a cikin azumin, sai ya ɓata ma azumin, duk ya gugutsura ladan. Shaidan ya ta saka kana aikata abubuwa marasa kyau. Ka tafi aikin hajji ka je kai ta biye wa tukari, haka ne ko ba haka ba jama'a? Duk ka cinye su cinye ladan a can kafin ka dawo. Wa husni ibadatika, Allah ka bani dama in dinga kyautata ibada gare ka. In ba ka hada da addu'a ba sai ka dinga ibadar kana bata ta da kanka, ba wani ba. Wallahi kai da kanka zaka bata kayarka. Ko kuma ya zamto kana yin ta babu ikhlasi, ba yardar Allah kake nema ba, kana da wasu tunanuka a ranka wanda yana rusa maka ladan ibada. To amma idan kana yi kana kyautata niyya, to wannan zai tabbatar maka da ladan wannan ibada. Shine wa husni ibadatika. Wa ana Abi Umamata anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala: man qara ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'ahu min dukhulil janna illa an yamuta. Wa zada Muhammad bin Ibrahim fi hadithihi: wa qul huwallahu ahad. Daga Abi Umamat al-Bahili, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man qara'a ayatal kursi, wanda ya karanta ayatul kursi, dubura kulli salatin, bayan kowace sallah, maktubatin, sallah ta farilla, lam yamna'ahu min dukhulil janna, ba abin da zai hana shi shiga aljanna, illa an ya muta, in ba mutuwa da taimar bukulu ba. Ba ana gudun mutuwa ba? To kai ka fai fatan mutuwa idan kai sallar farilla ka karanta menene? Ayatul kursi. Mutuwan nan ita kaɗai ne ta ma bukulin shiga aljanna. Da za ka tafi yanzu da shi kenan ɗan aljanna ne kai. Kaga dai addu'o'i ne wanda dukkan mu mun san su, ba wanda bamu iya ba. Ayatul kursi ne bamu iya ba, ko la ilaha illallah, subhanallahi ne bamu iya, walhamdulillah ne bamu iya ba. Amma shaidan ya zo ya hana mu, saboda ya san alherin da ke ciki, shi yasa sai ta kwaikwaye mu da matsaloli ya hana mu. Muna jin haushin limamai sun riƙe mu a masallaci, idan an idar da sallah mu kasa yin abin da ya kamata, mu fita kuma mu je mu zauna a ta gulma da cin naman bayan Allah, a ta zagin al'umma, a ta yarfawa mutane abin da bai kamata a yarfa musu ba. Duk abin da baka yi ba a ce ma ka yi, abin da kai ma a faɗa a ƙara gishiri a kai, ai ta surutai. Ga inda za ka nemi lada ka samu rahamar Allah. Allah ya sauwaƙe. Wa an Uqbata bin Amir qala: amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an aqra'a bil mu'awwazati dubura kulli salatin. A wata ruwayar zada Muhammadu bin Ibrahim fi hadisihi, ko Ibrahim dan Muhammad ya ainihin wato ƙara Muhammad dan Ibrahim akan cewa bayan ka karanta ayatul kursi kuma ka karanta menene? Qul huwallahu ahad. To amma qul huwallahu ahad a salloli guda biyu ana karanta ta kafa nawa nawa? Uku uku. Sauran sallolin kafa nawa nawa? Ɗaɗɗaya. Waɗanne salloli ne? Asuba da menene? Da magariba. Ana so a karanta su sau uku uku kowace, amma a sauran salloli sau ɗaɗɗaya. An gane? To haka daga Ukbatu dan Amir, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni an aqra'a bil mu'awwadhati, na karanta qula'uzan nan, shine qul a'udhu bi rabbil falaq na qul a'udhu bi rabbin nas, dubura kulli salatin, a bayan kowace menene? Sallah. Wa an Ummi Salamata anna Nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu idza salla subha hina yusallimu: allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Daga Ummu Salama, uwar mumine, Ummu Salama matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, take cewa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya qulu idza salla subha, in Annabi ya sallar asuba yana faɗa, hina yusallimu, lokacin da ya sallame, yana cewa: allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, Ya Allah, ina roƙonka ka ban ilimi mai amfani. Wallahi jama'a, idan kana wannan addu'ar ka ba kana raina wannan ta'alim ɗin ba, wallahi summa tallahi da shi sai Allah mai da kai malami.